'Yan uwa masu daraja, a gurguje, duk da yanayin yau, haƙuri saboda gabar da muka samu kanmu, babu abin da muka iya face a yi haƙuri don abubuwan da muke ciki a ɗan saurare su gwargwado bakin iko. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tsare mu daga sharrin kawunanmu, Allah ya tsare mu daga munanan ayyukanmu. Duk wanda Allah ya shiryar da shi, ba za ka taɓa samun wanda zai iya batar da shi ba. Duk mutumin da Allah ya batar da shi, ba ka taɓa samun wanda zai iya shiryar da shi. Lallai na shaida babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawa ne na Allah kuma jakada ne na Allah. Allah ya daɗin tsira gare shi da iyalan gidansa da sahabbansa da waɗanda suka bi hanyarsa da kyautatawa har zuwa ranar tashin alƙiyama. Ya ku masu imani, mu ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah. Kada mu yadda mutuwa ta same mu face muna kan ingantaccen musulunci, face muna masu miƙa wuya ga Allah. Ya ku masu imani, ya ku mutane, mu ji tsoron Allah wanda ya halicce mu daga rai ɗaya, wanda wannan rai shine Annabi Adamu. Ya halicci matarsa daga jikinsa, sannan Allah ta'ala ya watsa duk wanda kake gani maza da mata daga jikin Annabi Adamu da Hawwa'u. Bayan wannan, ya ku bayin Allah masu daraja, lallai Ubangijinku mai girman kyauta ne, lallai Ubangijinku mai kyautatawa ne. Yana daga cikin kyautatawar Allah da ihsanin Allah da hikimarsa, ya fifita wasu abubuwa akan wasu, ya fifita wasu abubuwa akan wasu, kai ya fifita wasu annabawan ma akan wasu annabawa, kamar yadda Allah ta'ala ya ce tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din. Waɗannan su ne annabawa waɗanda muka fifita ɓangare akan ɓangarensu. Allah ya ware cikin annabawa, ya ware manzanni guda 25, ya ambace su a cikin Alƙur'ani. Ya gaya wa manzansa Annabi Muhammad, ya ce daga cikin annabawa man qasasna alaika, akwai wanda muka baka labari, wa minhum man lam naqasushum alaika, akwai wanda ma ba mu gaya maka labarinsa ba. Wasu mun gaya maka, wasu ba mu gaya maka ba. Daga cikinsu Allah ta'ala ya ware wasu guda biyar, ya ce su ne ulul azmi, waɗanda suka fi daraja da girma da ɗaukaka cikin annabawa. Su ne Annabi Nuhu, sannan akwai Annabi Ibrahim, akwai Annabi Musa, akwai Annabi Isa, sannan kuma jagora gaba ɗaya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To Allah ta'ala ya ce waɗannan su ne annabawa waɗanda a cikinsu ma mun fifita wasu akan wasu. Minhum man kallama Allah, daga cikin annabawa akwai wanda Allah ya magana da shi ba tare da mala'ika tsakani ba, wato magana kai tsaye, directly, kai tsaye, shine Annabi Musa alaihi salatu wasalam. Wannan falala ce, in ba shi ba ba annabin da Allah ya magana da shi kai tsaye sai ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya je fadar Ubangiji. To don haka warafa ba'dahum darajat, Allah ta'ala ce mun ɗaukaka darajar wasu daga cikin waɗannan annabawa. Dangane da sauran mutane, Allah ta'ala ya ce unzur kaifa faddalna ba'dahum ala ba'd. Ka duba ka gani ya kai bawan Allah yadda muka fifita wasu mutane akan wasu. Wani Allah ya bashi mulki akan wasu, wani Allah ya bashi dukiya akan wasu, wani Allah ya bashi ilimi akan wasu. Haka dai Allah yake yin yadda ya so. Sai a waye gari ya fifita wasu cikin mutane akan wasu. Ba Allah baya son wani ba ne yana son wani, a'a, tsari ne na Allah ya gwada cewa shi ya isa ya haka. Mutum ɗaya yana da mota 10, wani bai da mota. Wani yana da gida 10, wani bai da gida. Wani yana da mata 4, wani ko yana kwana ta zuru ko gauro. Allah shi ke yin yadda ya so. Wani yana da 'ya'ya da yawa, wani baya da ko ɗaya. Duk wannan tsari ne da fifiko na Ubangiji. Allah subhanahu ya samu yana da iko ya fifita cikin bayinsa wanda ya so akan falala, haka ya ga dama. Allah yana iya fifita wata rana tafi wata rana daraja, kamar Juma'a tafi sauran ranaku daraja. Allah yana iya yin haka. Ko ya fifita wani wata ya fi sauran watanni daraja. To da haka ne Allah ya keɓe watan Almuharram da wata daraja ta musamman. Watan Almuharram shine watan ɗaya a cikin jeren giyan watannin musulunci. Yanzu yau muna 8 ga wata ne, 8 ga watan Almuharram, saboda sanarwa ta mai alfarma sarkin musulmi a sanarwarsa yau 8 ga wata. To.
To kuma mu muna ƙarƙashin jagorancin sarkin musulmi ne. Don haka mu a Najeriya yau ne 8 ga wata, gobe shine 9 ga wata, Tasu'a kenan, jibi shine 10 ga wata. Wannan shine ka'ida. Kada mutum ya balle ana musulunci yana yin wani abu daban. Ba a musulunci sai da jagora. Idan aka ce ba za a bi jagoranci ba, to babu abin da zai mana daɗi. To da haka muna tare da wannan sanarwa ta mai alfarma sarkin musulmi. So da haka Allah ta'ala ya fifita wannan wata da muke ciki na Almuharram da daraja ta musamman. Allah ta'ala yake cewa lallai watanni a wurin Allah guda 12 ne a cikin littafin Allah. Tun daga ran da Allah ya halicci sammai da ƙasa ya sanya waɗannan watanni guda 12. Daga cikinsu akwai guda huɗu masu alfarma wanda Allah ya hana yaƙi ciki. Duk wani abu da za ka yi a cikinsu, in kai zunubi a ninninka maka, in kai lada to kuma a ninninka maka. Shine wannan wata na Almuharram. Farko dai akwai Zulqa'ada, Zulhijja da wane da kuma wato Rajab da kuma shi Almuharram. Waɗannan su ne watanni da suka fi kowane watanni daraja da alfarma. So don haka an samu hadisi daga Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce watan musulunci, wato shekara, wata 12 ne. Daga ciki akwai guda huɗu masu alfarma, guda uku a jere, shine Zulqada, Zulhijja da kuma Almuharram wanda muke ciki, sai kuma watan bakwai shine watan Rajab, wanda hadisin yana cikin Bukhari, hadisi na 4406, hadisin yana cikin Muslim, hadisi na 1679. Tabbas wannan wata shine mafi kololuwa wajen samun zunubi idan mutum ya aikata zunubi, ƙololuwa wajen samun lada idan mutum ya aikata aikin lada. Don haka nan Allah ta'ala ya ce fala tazlimu fihinna anfusakum, kar ku zalunci kanku a cikin wannan watanni guda huɗu. Wani musulmi sai waɗannan watanni su zo su wuce ma bai sani ba, saboda bai damai ba, tunda ba a bashi kokobo ƙarshen wata. Bai ma san watannin sun zo ba, bai san ma me ake ciki ba, me ya falalarsu. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne a ce dan musulmi bai san watannin musuluncin nan 12 ba. Dan musulmi bai san wata huɗu rak waɗanda su ne masu alfarma, waɗanda su ne aka tsawata maka karkai aikin barna a ciki, aka tsawata maka ka yawaita aikin alheri a ciki. Bai kamata a ce musulmi bai san su ba, akwai kuskure ciki. So don haka Abdullahi dan Abbas ya ce Allah ya ware watanni guda huɗu ya sanya su haramun kuma ya girmama haramcinsu. Laifi a cikinsu shine mafi girma, aikin ƙwarai kuma ya fi lada. Wanda shi wannan wata na Almuharram wanda muke cikinsa a yanzu yana da wasu abubuwa da yake banta da su. Daga ciki Allah ya haramta yaƙi a cikinsa. Allah ta'ala ya ce min ha arba'atun hurum, shi kuma wannan wata yana cikin arba'atun hurum, don haka yana daga cikin falalarsa. Falala ta biyu, al-iksaru min siyamin nafila, yawaita azumin nafila a wannan wata. Wasu malamai suka ce za ka iya yin azumin gaba ɗaya na wata. Wasu malamai suka ce a'a, azumin da annabi yake gaba ɗaya kawai Ramadan ne, amma yana yawaita azumi a cikin wannan wata. So don haka mutum yana iya yawaita azumi, ya yawaita azumi a cikin wannan wata saboda ya dace da alkhairin da ake samu ninkin ba ninki, saboda ya dace da ladar da ake samu mai yawa. Allah ka samu dace, Allah ka ba mu ikon aikatawa. An samu hadisi daga Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce afdalus siyami ba'da Ramadan, azumin da ya fi kowane azumi falala bayan Ramadana shine shahrul lahil Muharram, watan Allah. Sai Allah ya jingina wata a kansa, babu watan da Allah ya kira shi watan Allah sai wannan shaharullahi al-Muharram, watan Allah mai alfarma shine wannan wata. Yau muna 8 ga wata. Idan kwana 8 sun kubce maka, to yadda ga yanzu ka zabura, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah, karatun Qur'ani da duk abin da kake iyawa kafin wannan wata ya ƙare, ka ga abin da za ka tara na lada. Ba lalle ba ne mu kai shekara mai zuwa. Allah ka fara da rayuwar mu kuma ka ba mu ikon yin aikin alheri. Falala ta uku, azumi da ake yi na Ashura da Tasu'a. Ashura shine ranar 10, Tasu'a shine ranar 9. Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallama ya yo hijira daga Makka ya iso garin Madina, ya zo ya tadda Yahudawa suna azumtar ranar 10 ga wata. Yahudawa su ne mutanen Annabi Musa, suna azumi ranar 10 ga wata, ranar Ashura. Ya ce musu, wannan azumi da kuke na menene? Suka ce yau rana ce mai daraja a wurin mu Yahudawa. Wannan ita ce ranar da Allah ya kuɓutar da Bani Isra'ila daga maƙiyansu. Don haka Annabi Musa Saboda godiya ga Allah sai ya yi azumi a yau ranar 10 ga wata, ranar Ashura. Annabi Musa shi ya fara yin azumin Ashura, don haka ya azumce shi. To tunda ya yi wannan azumi saboda ya gode wa Allah, sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce, ana haƙƙo bi Musa minku. Yahudawa ku sani ni na fi ku cancanta da Annabi Musa, ya fi kusa da ni fiye da ku. Annabin ku ne amma ya fi kusa da ni domin ni dan uwansa ne annabin Allah. Ni ina cikin danginsa, dan uwansa annabin Allah. Don haka manzon Allah ya yi azumin wato Ashura ranar 10 ga wata, kuma ya sa a yi shela cikin sahabbai cewa rana in ta zo ta Tasu'a, wato ranar Ashura ran 10 ga wata, kowa yi azumi. Ranar 10 ga wata duk mabiyin manzon Allah ya yi azumi a wannan rana. Ba azumi ba ne na farilla, amma azumi ne da annabi ya kwadaitar a yi shi ranar 10 ga wata ga waɗanda Allah ta'ala ya ba su iko. Allah ka sa muna ciki. Wani hadisi na Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzon Allah ya faɗi ladar da ake samu idan an yi azumin ranar 10 ga wata ɗin. Azumin ranar Ashura, annabi ya ce ahtasibu alallahi an yukaffira sanata allati qablahu. Ina sanya rai Allah zai yafe maka laifin shekarar da ta wuce, shekarar da ta gabata, shekarar 1441. To in kai azumin wannan rana ta 10 ga wata ta jibi kenan, manzo Allah ya ce ana sa ran dukka tobarar da kai Allah ya yafe maka, in dai tsakanin kai da Allah ne, banda wanda ka ci haƙƙin wani. Kar ka je ka cinye kuɗaɗen mutane a gwamnati kai azumin Ashura. A'a, ko shekara kai sai ranar lahira Allah ya karɓi dukiyar jama'a. Akwai abin da kai kai da Ubangiji, akwai abin da kuma haƙƙin bayin Allah ne. Idan ka ci kuɗin wani, malam ka biya shi kawai. Duk mai so ya gama lafiya ya dawo da abin da ya ci a gwamnati, ko ya dawo mutane da haƙƙinsu don ya zauna lafiya a lahira. Idan ba haka ba, ba abin da ake nufi ba kenan. Amma laifin da kai wa Allah kai da shi na sabo, to manzon Allah ya ce muna sa ran Allah ya gafarta maka laifin shekarar baya saboda ka azumci mai ranar 10 ga wata. Har yanzu an samu hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya ce ma ra'aytu nabiyya sallallahu alaihi wa sallama yataharra siyama yawmin faddalahu ala ghairihi illa hadha al-yawm. Yace ban taba ganin annabi yana mai da hankali akan azumin wata rana da yake sanya rai ta zo, yake sa ido ta zo ba, ya fifita shi akan wani kaman azumin rana Ashura. Rana Ashura musamman annabi yakan saitu wannan rana domin ya yi azumi. Har yanzu hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa ya dace, annabi ya ce khaliful Yahuda, ku saba wa Yahudawa, ku ku yi azumin ranar 9 da 10. Su suna yin ranar 10, ku ko ku hada da ranar yaushe, ranar 9 da yaushe da 10. Gobe shine 9, jibi shine 10. Musamman yanzu da ba a rana, idan za ka yi azumin sai a wuni ma baka san kana azumi ba. Ga sauƙi ga lada. Allah ka ba mu iko. Allah ya sauƙaƙa mana al'amura. To don haka an samu hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce lokacin da manzo sallallahu alaihi wa sallama ya yi azumin Ashura, ya yi umarni a yi, suka ce ya manzan Allah, wannan rana ce fa da Yahudawa ke girmamawa, Nasara ma na girmamawa, shin ma yi koyi da su? Sai annabi ya ce a'a, fa idza kana al'amul muqbil insha Allah, idan shekara mai zuwa ta zo sumnat ta sai a mu za mu yi ranar 9 da 10, su kuma su yi 10, kaga mun saba musu. To wannan ranar shekarar guda bata dawo ba, annabi ya koma ga Allah. Amma ya riga ya haska mana me cewa a yi. To tunda ya haska mana cewa in shekara mai zuwa Allah ya kai mu zan yi, to shi bai kai ba, mu mun kai. To tunda mun kai sai mu ci gaba da yin azumi. Haka sahabbai suka yi. Ya ku ƴan uwa, duk da yanayi da ake ciki na abubuwa na ibada da ake a wannan wata, karatun Alkur'ani da sauran ibadu iri daban-daban da kuma matsayin lada da ake samu, Alkur'ani ya yi bayani kamar yadda muka ji, sunna ta yi bayani kamar yadda muka ji. Har yanzu ana samun wasu mutane a wannan wata suna fadawa cikin bidi'o'i daban-daban. Daga ciki akwai bid'ar yalwata wa iyali, sai a ce ranar cika ciki. Ranar me? Cika ciki. Babu cika ciki a musulunci. Ba wata rana da aka ware za ka siyo kaji ko wani abun daɗi ka kawo gida, wai yau ita ce ranar cika ciki. Ba shi a musulunci, ba shi. Annabi bai karantar da wannan ba, kuma shi ke karantar da musulunci a koya. Babu ranar cika ciki, wannan bida'a ne. Allah ya ba mu iko mu kiyaye. An samu hadisi daga wato Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda, ya kawo hadisin cewa an jingina annabi ya ce wanda ya yalwata wa iyali ranar Ashura ran 10 ga wata, to duk shekara gaba ɗaya Allah zai yalwata masa.
Wannan hadisi maudu'i ne. Malamai suka ce hadisi maudu'i shine alkadhibu almukhtaliqu ala rasulillah, ƙarya da aka kirkira aka jingina wa annabi. Dan wani zai ce ai mala akwai hadisi, ko ba ka ke cewa ba? To hadisin maudu'i ne, bi ma'ana yana cikin hadisan ƙarya, annabi bai ce ayi ba. Wayanda suka kirkiro da aka matsa su sai suka kirkiro wannan ƙarya suka jingina wa annabi. To wannan gefe ɗaya kenan, 'yan cika ciki suna murna. To akwai kuma gefen 'yan baƙin ciki, su kuma su ne waɗanda suke kasuwanci da jinin Husaini. Masu mai kasuwanci da jinin Husaini jikan manzan Allah. Husaini jikan manzan Allah, suna bayyana baƙin ciki, sun mai da rana Ashura rana ce ta baƙin ciki, rana ce ta zubar da jini, rana ce ta ihu da wayyo, rana ce da ake yaga aljihu, rana ce da ake marin fuska, ana dukan jiki da sarƙa jini yana fita, ana yin zaman makoki a bakin kabari, ana zuwa ana yin ta'aziyya, a riƙa yin kiraye-kiraye da koke-koke, wani ya ɗau ƙarfe ya buga wa kansa, wani ma ya ɗau bindiga ya harba wa kansa, su riƙa cewa wallahi sai mun yi maganin wanda ya kashe Husaini. Ka gansu zaune bakin kabari suna faɗan maganganu iri-iri, iyakacin magana ita ce ya Husaini, ya Husaini. Wannan shine abin da suke faɗi. Allah aka ce ka kira ba Husaini ba. Husaini bawa ne daga cikin bayan Allah. Allah ake kira, da an tashi cewa ake Allahu Akbar, ba Husaini ba. To amma shine abin da wasu ke saboda 'yan bid'a ne, kai abu ne mummuna ba ya da kyan gani, wanda yana samun goyon bayan ƙasar Iran, wadda ƙasa ce ba ta musulunci ba sam sam, ƙasa ce ta 'yan shi'a masu mummuna aƙida wanda asalinsu daga Yahudawa suke, ba su da alaƙa da musulunci. Duk inda ake zagin matar manzan Allah to ba musulunci a gurin. Duk inda za a sanya kariya, kariya, baƙar kariya, a sa mata igiya a wuya ana janta a titi a ce wannan ita ce Aisha matar annabi kenan, wanda Allah ya koma mala'ika Jibrilu da ayoyi 19 ya ce Aisha ba mazinaciya ba ce, Aisha mutumiyar kirki ce, Aisha uwar muminai ce. Duk wanda ya dawo bayan ayoyin nan ya soke ta, jama'a wannan mutum kafiri ne, don ya kafirce wa Qur'ani karara. Don haka mu kiyaye, duk wanda ya ga ana zagin Aisha to ya bar wurin. Duk wanda ya ga ana zagin Umar, rubutu suke a ƙasa, a rubuta Abubakar a taka, a rubuta Umar a taka, a rubuta Usmanu a taka, haka ake. Na san duk kun taɓa gani a yanayin kafafen watsa labarai. Allah ya tsare mu da wannan mummuna aƙida. Wallazina tad'una min dunillah, Allah ta'ala ce waɗanda kuke kira na gumaka ba Allah ba, Husaini da kuke kiran sunansa ba Allah ba, ma yamlikuna min qitmir, ba su mallaki ko da bawon dabino ba a lahira, ba abin da za su iya yi. In tad'uhum la yasma'u du'aakum, ko ya ka tsaya kana kiran ya Husaini ya Husaini, Husaini yana kabari baya jin ka. Walau sami'u, Allah ya ce ko da sun ji, mastajabu lakum, ba za su iya karɓa muku ba. Wanda ya je yana kiran dan Fodiyo a kabari, ko da dan Fodiyo ya ji ba zai iya karɓa maka ba. Wanda ya je kabarin wani malami yana kiransa, ko da malamin ya ji ba zai karɓa maka ba. Ko da ka je kabarin annabi kana cewa annabi ka biya min buƙata, ba shi zai biya maka buƙata ba, ya koya maka mai biyan buƙata shine wa Allah, shi kuma Allah baya gushewa. So don haka walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum, ranar tashin alkiyama za su kafircewa shirkar da kuke da su. Cikin suratul ahqafi Allah ta'ala ya ce wa man adallu mimman yad'u min dunillah, waye ya fi bata irin mutumin da yake kiran wani ba Allah ba? A cikin mutane kakaf ba wanda ya fi bacewa irin wanda yake kiran wani wanda ba Allah ba, wanda la, wato man la yustajabu lahu, wanda ba zai karɓa masa ba ila yawmil qiyama, har ranar tashin alqiyama, wahum an du'aihim gafilun, kuma suna rafkane dangane da kiran da ake yi. Hadisin Abdullahi dan Mas'udu ya ce manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce laisa minna man latamal hudud, wanda ya mari fuskarsa annabi ya ce baya cikin mabiyana. Wa shaqqal jiyub, wanda ya yaga aljihunsa wai yana bakin ciki an kashe Husaini, annabi ya ce baya cikin mutane na. Wada'a bi da'awal jahiliya, wanda ya kira irin kiran jahiliya, kiran kabilanci, annabi ya ce baya cikin mutane na. Annabi ya ce ba ka tare da shi. Duk wanda kuka gani ya sa baƙaƙen kaya, jibi Lahadi ya sa baƙaƙen kaya yana yawo a titi, yana kiran Husaini, yana marin fuskarsa, yana yaga aljihu, annabi ya ce ba ya tare da ni. Hadisin yana cikin Bukhari hadisi na 1294, yana cikin Muslim hadisi na 103. Annabi ya ce bai tare da mu mutumin da ya mari fuskarsa, Dan an mai mutuwa ko wani abin bakin ciki ya samai, ya ci gaba da tsintsinka gashi yana yaga aljihu, Annabi ya ce wannan da bai da haƙuri bai tare da mu. Allah ya ba mu iko mu kiyaye. Don haka Shi'a ba musulunci ba ne. Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta ce na ji Annabi ya ce duk wanda ya aikata wani aikin da ba mu sa shi ba, to an maida masa, bi ma'ana a musulunci ba a so. Suna amfani da Husaini suna neman duniya. Mun sani cewa kashe jikan manzan Allah damuwa ce mai girma. A ce mutane su sa hannu su kashe jikan Annabi, wannan abin bakin ciki ne. Amma waɗanda suka kashe jikan Annabin nan, ya aka yi? Me ya faru? Ka sani, ka san rikicin da ake ciki. Abubakar kashe, Umar kashe shi aka yi, Uthmanu kashe shi aka yi, Aliyu kashe shi aka yi, waɗanda aka kashe suna da yawa. Kai, Hamza baffan manzan Allah shi ma kashe shi aka yi. Shin Annabi ya je yana yin buki ranar kashe Hamza? Annabi baya haka, domin ba addini ba ne. Don haka dai iyalan gidan manzan Allah ba su tare da wannan mummunan aƙida. Allah ta'ala ce Allah yana nufin ya gusar da mummunan datti daga gare ku, ya ku Ahlul Bait, wa yutahhirakum tatahira. Don haka abubuwan da 'yan Shi'a suke yi na munanan ɗabi'u ya haifar da biɗa guda biyu. Biɗa ta farko ita ce biɗa waɗanda suke nuna baƙin cikinsu suna marin fuska a ranar Ashura, da kuma waɗanda suke nuna farin ciki domin gaba da waɗancan. Ba ma farin cikin kashe Husaini, muna baƙin cikin kashe jikan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuma muna baƙin cikin kashe babansa Aliyu da aka yi, muna baƙin cikin kashe Umar da aka yi, muna baƙin cikin kashe Usmanu da sauran musulmin da aka kashe. Amma mutuwar wani baya zama buki. Ranan Ashura azumi ake yi a nemi yarda Allah, ba yawo ake akan titi ba. Kada ka bari ɗiyarka ta sa baƙin hijabi, ta sa baƙar riga, ko ka bar ɗanka ya sa baƙaƙen kaya ya tafi yawon titi. Idan aka kashe shi, an kashe banza. Duk wanda ya tafi titi yana zage-zage, yana faɗa da gwamnati, aka kashe shi, an kashe banza. Allah muke roƙo ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu, ya ɗora mu akan daidai. Yan uwa, nan za mu tsaya. Qumu ila salatikum yarhamukumur Rahman.